Tsarabar mai azumi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jagoran muminai Imam Aliyu, amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi mana huɗuba a wata rana, sai ya ce, ya ku mutane, haƙiƙa watan Allah ya fiskanto ku da albarka da rahama da gafara. Wata ne da a wurin Allah ya fi sauran watanni, kuma ranakunsa suka fi sauran ranaku, kuma dararensa suka fi sauran darare, kuma lokutansa suka fi sauran lokuta. Wata ne da a cikinsa aka kira ku zuwa ga baƙuncin Allah, a cikinsa aka sanya ku daga cikin ma'abota karamci na Allah. Numfashinku a cikinsa tasbihi ne, kuma barcinku a cikinsa ibada ne, ayyukanku a cikinsa karɓaɓɓu ne, addu'o'inku a cikinsa amsassu ne. Don haka ku roƙi Allah Ubangijinku da niyyoyi na gaskiya da zukata masu tsarki, ya sa ku yi dace da azuminsa da karanta littafinsa. Lallai shaƙiyi shi ne wadda aka haramta masa gafaran Allah a cikin wannan wata mai girma. Kuma a cikinsa ku tuna da yunwarku da ƙishin ruwanku, yunwa da ƙishin ruwan ranar tashin alƙiyama, kuma ku yi sadaka zuwa ga fakiranku da miskinanku, kuma ku girmama manyanku, ku tausaya ma ƙananunku, kuma ku sada zumuntanku, kuma ku tsare harshenku, kuma ku hana idonku ganin abin da ya haramta ku gan shi, kuma ku hana jinku abin da ya haramta ku ji shi, kuma ku tausaya wa marayun mutane, kuma za a tausaya wa marayunku. Ku tuba zuwa ga Allah akan zunubanku, kuma ku ɗaga hannayenku zuwa gare shi don yin addu'a a lokutan sallanku, saboda wannan ne mafificin lokuta da Allah yake dubi a cikinsu don yin rahama zuwa ga bayinsa, yana amsa musu idan suka gana da shi, kuma yana karɓa musu idan suka kira shi, kuma yana amsa musu idan suka kira shi. Ya ku mutane, lallai rayukanku suna ɗaure ne da ayyukanku, ku warware ta da istighfarorinku, kuma bayayyakinku yana nauyaye da ainihin zunubanku, ku sauƙaƙa shi ta hanyar tsawon sujadarku. Kuma ku sani Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da izzarsa cewa ba zai azabtar da masu sallah da masu sujada ba, kuma ba zai gasa su da wuta ba, ranan da mutane suke komawa zuwa ga Allah Ubangijin talikai. Ya ku mutane, duk wanda ya ciyar da mumini mai azumi a wannan wata, a wurin Allah kamar wanda ya ‘yanta bawa ne, kuma za a yafe masa zunubansa da suka wuce. Sai aka ce, ya manzan Allah, ba kowannenmu ne zai iya yin hakan ba. Sai manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, ku ji tsoron shiga wuta ko da ta hanyar ɓarin dabino ne, ku hana kanku shiga wuta ko da ta hanyar ba da kurɗi na ruwa ne. Ya ku mutane, dukkan wanda ya sauƙaƙa ma abin da hannun damansa ya mallaka a wannan wata, Allah zai sauƙaƙa masa hisabinsa, kuma dukkan wanda ya kame ga barin aikata sharrinsa, Allah zai kame masa fushinsa a ranar da zai haɗu da shi. Duk wanda ya karrama wani maraya, Allah zai karrama shi ranar da zai haɗu da shi. Kuma dukkan wanda ya sada zumuntarsa, Allah zai sadar masa da rahamarsa ranar da zai haɗu da shi. Kuma dukkan wanda ya yanke zumuntarsa, Allah zai yanke masa rahamarsa a ranar da zai haɗu da shi. Kuma dukkan wanda ya yi wata sallah ta nafila, Allah zai kuɓutar da shi daga wuta. Wanda ya aikata wata farilla Kamar wadda ya aikata wata farilla ce 70 a wata watan da ba wannan ba. Kuma dukkan wadda ya yawaita yin salati a gare ni, Allah zai nauyaya masa mizaninsa ranar da mizanai suke yin sakayau. Wadda ya karanta wata aya a cikin Alƙur'ani, kamar wadda ya yi saukan Alƙur'ani ne a wasu watannin na daban. Ya ku mutane, lallai ƙofofin aljannatai a wannan wata a buɗe suke, ku roƙi Ubangijinku kada ya rufe muku waɗannan ƙofofi na aljanna. Kuma ƙofofin wuta a wannan wata a kulle suke, ku roƙi Ubangijinku kada ya buɗe su a gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.